Akan Gaskiyata, babi na 104. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Khalil ya karɓe sa yana murmushi, ya sumbaci fuskar yaron. To ni ma na dawo, ina ta kewarku. Yaro na fa sai ƙara ƙiba yake yi. Allah nononki yana da kyau 'yan mata na. Masha Allah. In gani? Yayi maganar yana kai hannunsa kanta. Baya ta matsa tana dariya. Shi ma dariyar yayi. Ya riƙo ta a jikinsa. Yana rungume da Jiniyo ya matse ta ita ma. Kissing ɗin wuyanta ya fara yi. Bata hana shi ba. Suna tsaka da hutawarsu Amma ta yi ta buga ƙofar. Shiru suka yi mata kuwa. Suka ci gaba da faranta ran junansu. Dama tea ta kawo ma Aisha. Falo ta koma tana mita. Sai kuma ta yi shiru tana ɗaga hanci sama, alamar son shinshino ƙamshin wani abu. Da sauri ta ce, "Tabbas ja'irin yaron nan ya zo. Ga ma ƙamshin turarensa nan." Miƙewa ta yi ta je ta ci gaba da buga ƙofar. Nan ma share ta suka yi. Sai da suka more iya morewa, sannan Khalil ya bar Aisha. Kunya duk ta ishe ta. Muryarsa a sarƙe ya ce, "Ni fa gaskiya ku yi ku yi 40 ɗin nan. A kame nake wallahi." Aisha ta yi ‘yar dariya tana kau da kanta gefe. Dariya ma na baki ko? A'a fa. To in ma dariyar na baki dai, zan yi maganinki. Amma ba yanzu ba. Ɗauko waccan golden ɗin ledar ki duba mu ga meye a ciki. Oga ne ya bani a ofis. Ya kwashe komai ya sanar mata. Ɗaukar ledar Aisha ta yi ta buɗe. Ta fito da wasu azababbun sweet masu taushi da ɗaukar idanu. Blue da pink ɗin riga, long sleeve, sai kuma gown ita ma blue har ƙasa mai dogon hannu, sai ɗankwali pink. Aisha ta ɗago tana kallonsa. Shi ma idonsa a kan kayan. "Sadauki, ko dai wani taro suka shirya ne a kanka baka sani ba?" "To wallahi ban sani ba Sholi, amma bana zaton hakan. Sai dai goben za mu je mu gani ko ma menene." "To Allah ya kai mu." Ta yi maganar tana ƙoƙarin maida kayan a ledar. "No, kar ki maida duka. Cire naki. Sai ki shirya da wuri kar ya zam ina jiran ki. Shi ma Jiniyo ki samu kayan da suka dace da shi sosai." Ok. Ya daɗe bai bar ɗakin ba. Sai da suka ci kayan daɗinsu, Aisha ta yo wanka, ta yi shirin barci. Ya ga Aisha ta kwanta, sannan ya yi musu addu'a ita da Jiniyo ya tofe su. Ya sumbaci kumatun Jiniyo. Ita kam sai da aka ƙara kiss ɗin kusan mintuna 3 sannan ya fice. Cikin sanda ya buɗe ɗakin. Allah ya so shi, Amma na ta gyangyaɗi. Bayan ta gama masifar rashin fitowarsa. A falon ma, a hankali ya fice. Mufida da ta farka ta tuntsire da dariya da ta saka Amma buɗe idonta. "Ke kuma uban me ya baki dariya?" "Ha ha ha, ya Khalil mana. Yana ina ɗan jakar uban?" "Ai Amma yanzu ya kai ɗakin sama ya fice tuni. Ai zan kama shi ne gobe. Bara na je kan waccan ja'irar." Ko da ta shiga ɗaki tana ma Aisha faɗa shiru ta yi mata kamar tana yin barci. Ta yi mai isarta ta yi shiru ba tare da ko motsi Aisha ta yi ba. Washe gari Aisha ta sha gayunta. Kayan sun mata kyau sosai. Amma sai faɗi take, wai Aisha kamar sabuwar amarya. Ta dai kula, kar Iro ya ga kwalliyar ya rikice. A je a yi mata tsakiyar da ba ruwa. Dariya Aisha da Mufida suka yi ta yi. Jiniyo ma an masa gayu tsaf da shi. Suna zaune a falon Amma suna jiran shigowar Khalil. Amma ta dage tana taima Jiniyo rawa. Ya Khalil ya yi sallama. A hankali Aisha ta ce, "Masha Allah, ba ƙaramin kyau Khalil ya yi ba." Dama a fagen gayu Aisha ta san ya Khalil babu dama. Shi ma duk da ya toshe idanu da baƙin gilas, idonsa na kan Aisha. Kayan sun mata kyau sosai. Yana kallon yadda Amma ke ta hararsa amma ya yi tamkar ma bai ganta ba. Mufida da Aisha suka gaida shi. Amsawa ya yi yana faɗin, "Tashi mu je. Su Adams na jiran mu a waje." Aisha ta miƙe, ta ɗauki babban gyalenta ta yafa.
Sannan ta rataye jakar da ta ɗan zuba abubuwa saboda Jiniyo. Shi kuma ya karɓi Jiniyo a hannun Amma suka fice. Da wasu haɗaɗɗun motoci suka fara cin karo. Cikin mamaki Ya Khalil ke kallon motocin da Adams. Murmushi Adams ya yi, ya kame shi da sauran securities ɗin. Suka yi salute nashi. Sannan Adams ya karɓi Jiniyo daga hannun Khalil ɗin. Ya ƙarasa ya buɗe masa ƙofa. Kan Khalil a ɗaure da wannan lamari. Ya kama hannun Aisha suka shiga motar. Su ma su Adams da ke ta ɗaukar Jiniyo suka shishshige. Ehem, wai Adams, me ke faruwa ne? Waɗannan motocin fa? Wallahi sir, ni ma ban sani ba dai kam. Da safen nan oga ya kira ni ya bani keys nasu duka biyar ɗin, huɗu iri ɗaya, ita kuma wannan daban ita kaɗai. Aisha da ke kwance jikin Khalil bata ce komai ba, sai murmushi da ta yi tana murza yatsun hannunsa da ke riƙe da nata. Sun isa station ɗin, wanda da tun daga waje Khalil ya ga canje-canje masu yawan gaske. Da ka gani, ka san wani ɗan biki ake yi haka nan. Khalil bai ce komai ba, yana ta dai bin kowa da kallo har motocin suka samu waje suka yi fakin. Adams ya ce, "Oga ya ce kar su fito, su ɗan dakata." Jinjina kai kawai Khalil ya yi, ya karɓi Jiniyo daga hannun Adams da ya miƙo masa. Suna ɗan hirarsu a hankali, da yi ma Jiniyo wasa kusan mintuna 30. Sannan sai ga Adams da tawagar securities su Khalil suka fito. Yana ɗauke da Jiniyo ma yanzu. Yayin da Aisha ke gefen hannun damarsa ta sagalo hannunta cikin nasa. Wajen cike yake da jama'a. Yana fitowa aka saki kunamun bindigu lokaci ɗaya. Ji kake durum. Har sai da Jiniyo ya tsorata kuwa, ya saka kuka. Wajen zama na musamman aka kai Khalil da Aisha, inda manyansa ke zaune da matansu suma. Can na hango tawagar 'yan gidansu, kowa da kowa. A mamakinsa ma, har da Anty Zuwaira. Tunani yake yaushe ma ta zo garin. Ba a wani ɓata lokaci ba aka fara gudanar da abin da ya tara jama'a. Bayan jawabai na share fage manya. Manya-manyan mutane suka yi jawabi, har da shugaban ƙasa, da Turawa, da wasu manyan mutane na ƙasashe daban-daban. Musamman Police Interpol. Bayan jawabin shugaban Police Interpol na duniya baki ɗaya, da gagarumin yabo na musamman ga gwarazan ma'aikata irin su Khalil, aka fara kiran su Tahir ɗaya bayan ɗaya ana ba su kyaututtuka. Khalil shi ne na ƙarshe. Bayan kiransa, aka miƙa jinjina ta musamman a gare sa, tare da yabon irin hazaƙarsa da jajircewar aiki. Ga shi mutum mai gaskiya da riƙon amana. An yi kira ga matasa akan su yi koyi da irin ɗabi'unsa. Raf raf aka ɗauki tafi. Ya Khalil dai yana ta murmushi. Kyauta ta musamman aka ba ma Khalil tare da ƙarin girma wanda bai taɓa zato ba. Kasa daurewa ya yi kawai sai ya saki kukan daɗi. Ya ƙarasa inda su Baffa suke ya runguma Baffa tare da sakin wani siririn kukan daɗi. Gaba ɗaya 'yan uwansa maza suka taso suka rungume sa suma. Nan fa 'yan jarida suka fara aikinsu. Wuri kuma ya hargitse da tafi. Masu baƙin ciki kuma da hassada na yi a gefe. Sai dai haƙuri. Ya Khalil kam ya yi gaba. Gaban da ba za a iya kamo sa ba. Taro kam ya ƙawatar. Kyaututtuka Khalil ya same su ta fannoni da dama, har daga shugaban ƙasa da manyansu ta fannin aiki, da wasu manyan ƙungiyoyi masu faɗa a ji na duniya. An ci an sha a wajen, an kuma yi hotuna. Sai ga Aisha cikin manyan mutane tana zare idanu. Jiniyo kam ai ya sha ɗauka ranar. To Ya Khalil, sai mu ce Allah ya saka albarka, ya kuma baka ikon riƙewa. A wajen ne sai ga Aliya ta zo har inda suke zaune tare da saurayinta. Cikin girmamawa ta gaida Khalil, suka gaisa da Aisha kuma. Ta ɗauki Jiniyo ta saka masa albarka, sannan ta gabatar da mijin da za ta aura a gare su. Shi ma Khalil ya karɓe sa da fara'a. A nan kuma Aisha ta nemi gafarar Aliya akan abin da ta yi mata.
Ita ma Aliya ta bata haƙuri, suka runguma juna cikin faɗin komai ya wuce. Sai yamma taro ya tashi lafiya. Daga wajen taron, prison suka wuce gaba ɗaya mutan gidan domin ziyarar Momi. Hajiya Babba duk ta canza, ta rame sosai, ta yi baƙi. Don ma ita ba a yi mata wani horo saboda jikinta. Ta runguma Khalil tana kuka da neman gafararsa. Shi ma kukan yake yana tabbatar mata ya yafe mata. Babu wanda bai zidda ƙwalla ba ranar a 'yan gidan. Duk sai da Hajiya Babba ta nemi afuwarsu ɗaya bayan ɗaya, har 'ya'yanta. Ta ɗauki Jiniyo tana kuka, ta saka masa albarka. Wai wannan ɗan Khalil ne? Abin da bata taɓa fatan ya faru ba, sai gashi Allah ya nuna mata iyakarta. Haƙuri Khalil ya yi ta bata. Ta kama hannun Aisha ita ma tana neman gafararta. Aisha ta ce, "Babu komai wallahi," ta yafe mata. Ita ma ta yi mata afuwa akan abubuwan da ta yi mata na rashin girmamawa. Momi ta ce, "Babu komai, ai ni na ja ma kaina Aisha, kuma tabbas na yi nadama. Ina Allah wadai da masu irin halina. Bilkisu, ku yafe ni ke da Fadima don Allah. Ke ma Amma ki gafarce ni." Gabaki ɗaya kowa ya ce ya yafe mata. Haka suka baro ta suna kewarta, ita kuma tana kuka da ƙara nadamar abin da ta aikata. Ga shi inda rayuwarta ta ƙare, abin baƙin ciki da dana sani. Amma ta ji daɗi da ɗiyar Mufida ta mutu. Da ta rayu, haka za ta taso ta ji tarihin azzalumar kakarta, wadda ta zama sanadin saka uwarta a hali mara kyau. Ga ubanta a prison, yayar ubanta ma a prison, duk cikin labari guda ɗaya. Allah na gode maka. Allah sarki Momi. Yau kam ta bani tausayi gaskiya. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. Su Aisha sun kammala 40, ta sha gyara kam. Sannan aka maida ta ɗakinta. Suka ci gaba da kashe juna da soyayya ita da sadaukinta. Suna tattalin ɗansu Jiniyo wanda kowa ma ke so a gidan. Ya Khalil ya dage wajen kyautata ma mahaifiyarsa. Haka ma Aisha ba a bar ta a baya ba. Sosai take ba ma Mama da Anty Mami kulawa, har da ma Ummi amarya. Zumunci da 'yan uwanta kan ba a cewa komai. Kowa tana ba sa haƙƙinsa. An sha bikin su Muslim da su Taslim. Sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya kuma. Zuwa lokacin Jiniyo ya yi ɓulɓul da shi. Abin sha'awa da burgewa. Ya Khalil kam sai ƙarin ƙwazo yake a wajen aikinsa. Na ƙasa da shi suna jin daɗin rayuwa da shi, shi ma haka take a gare sa. Shekara 4. Bayan shekaru 4 na leƙa su Aisha, na tadda abubuwa da yawa sun canza a gidan, amma suna cikin aminci da farin ciki tare da soyayyar juna. Amma na nan bata canza ba, sai ma abin da ya yi gaba, ga tsufa sosai ya kuma kama ta. Don ma akwai kulawa daga 'ya'yanta da matan 'ya'yanta da jikoki. Ganin kowa yana cikin aminci a gidan, sai na zarce ɓangaren su Aisha. A falo na iske su su duka. Khalil na kwance a doguwar kujera, ya lumshe idanunsa tamkar mai bacci. Amma idonsa biyu, tsabar tunani ne kawai. Aisha na zaune a kujera mai zaman mutum ɗaya, tana danna waya. Gefenta kuma ga yankakken aful tana ci. Sai dai fa tana fama da ƙaton cikinta, haihuwa yau ko gobe. Jiniyo ya fito daga ɗakinsa ɗauke da bok. Yaro ya girma masha Allah. Kamanninsa sun kuma fitowa da babansa sosai. Ga shekarunsa 4 kenan a duniya, amma sai wayon tsiya da surutu. Gaban Aisha ya je ya tsaya, ya taɓa hannunta yana turo baki gaba. Ɗago ido ta yi tana kallonsa. Ya nuna mata Khalil da ke kwance har yanzu. Murmushi ta yi masa, sannan ta yi masa magana da ido. Ya san me take nufi, don haka kai tsaye ya nufi inda Khalil ke kwance ya haye saman cikinsa. Firgigit Khalil ya dawo duniyarsa, tare da sauke ajiyar zuciya. Ya saka hannu biyu ya runguma Jiniyo sosai a jikinsa, tare da sumbatar sumar yaron. "My J, me ya faru ne? Dama ba barci kake ba?"
Girgiza kai Jiniyo ya yi, ya ɗan turo bakinsa alamar shagwaɓa irin ta yara. Ya ce, "Abba, ba tun ɗazu ba na zo, amma ka ƙi kula ni. Sai Ummi ce ta min magana ma." Murmushi Khalil ya yi, sannan ya tashi zaune da shi. Kallon Aisha ya yi, fuskarsa ɗauke da murmushi har yanzu. Ita ma kallon su take tana murmushin tare da ɗaga gira sama. Khalil ya janye idonsa a kanta ya maida a kan Jiniyo. "Sorry my J, me yake faruwa ne?" "Abba, homework. Gobe fa Monday. Ummi ta ƙi min, wai bata da lafiya. Uncle Usama zai zane ni idan ban yi ba. Babu mai zane min baba a school. Bara yanzu mu yi." "Ummi kam barta, za mu rama ne. Za mu je yawo next week, amma ban da ita." "Yauwa Abba, kar mu je da ita. Baffa ma ya bani sweet ɗazun. Ba zan ba ta ba, ita da unborn ɗinta ko?" Daga Aisha har Khalil dariya suka yi kawai. Ya gama koya masa homework ɗin sannan ya lallaɓa shi ya yi barci a jikinsa. Kwantar da shi ya yi a kujerar ya koma kusa da Aisha da har yanzu take ta latse-latsen waya. "Wai ni me kike yi haka ne da kike share ni?" Cikin dariya Aisha ta ce, "Ko dai ka share ni Sadauki? Ba don Jiniyo ba, ban san sanda za ka dawo ba." Cikinta ya sumbata tare da kumatunta. "Sorry my Shirley na. Na tafi tunani akan aiki ne. Kin san kullum matsalar kenan." "Haka ne kam Sadaukina. Allah ya ci gaba da tsare min kai daga idanun maƙiya." "Amin Shirley na. Wai yaushe ne za ki haifa mana sabon bebin mu ne? Ni da Jiniyo mun ƙagara. Kullum zuba ido muke yi." Kamar wasa Aisha ta ɗan yatsuna fuska tana faɗin, "Yau ma zai iya zuwa, don tun jiya nake jin alamun hakan." Da sauri ya Khalil ya ce, "Da gaske?" Kafin ta ba shi amsa ta ji an tsikare ta a mara. ‘Yar ƙara ta saki, wadda ta saka Khalil ruɗewa. Kamar wasa, sai ga ƙaramar magana ta zama babba. A daren dai, Aisha a hospital ta kwana. Gabanin asuba ta sunkuto ɗiyarta mace, mai kama da babanta Ibrahim Khalil kuma yayanta Jiniyo. Faɗa muku farin cikin da wannan family ma suka shiga, ai ɓata lokaci ne. Yarinya ta ci suna Halimatu, sunan Amma Jaruya. Ai kam ba ku ga murna wajen Amma ba, an saka sunanta. Har prison aka kai ma Mommy baby Halimatu. Ai kam ta sha addu'a. Haihuwar Halimatu babu nisa Mufida ma ta haifi ɗanta namiji. Don tuni ta yi aure ita ma. Haihuwar ce dai Allah bai kawo da wuri ba, sai yanzu. Tammat bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labari nawa, wanda na yi ma ba daidai ba a cikinsa ya gafarce ni. Ban yi don cin zarafin kowa ba. Allah ya sa mu amfana da saƙon da ke cikinsa. Kuskuren da na yi, ya Allah ka gafarta min. Sannan kuma ku watsar da kuskuren ciki gefe, don ni ma ɗan adam ce kuma ajiza. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mu kasance a wani.